Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 24 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na safiyar yau Laraban kamar haka.
A cikin labaran za cewar gwamnatin Kano za ta riƙa aiwatar da hukuncin kisa kan mutanen da aka samu da laifin yin garkuwa da mutane. Gwamnatin tarayya za ta sayar da tashoshin lantarki guda biyar akan kuɗi sama da dala biliyan 1 kowacensu. Sakataren harkokin wajen Amurka Blinken ya gana da shugaba Bola Tinubu tare da alƙawarin ba da tallafin dala miliyan 45 domin inganta tsaro. Da ƙetare, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya lashe zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican. Kusaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana kenan ta Laraba, 24 ga watan 1 na shekara 2024 miladiya. Ga jerin labaran na barka da asuba tare da ni Abdulmumin Abubakar da Tsanyawa. Yayin da ake tsaka da nuna damuwa kan yawaitar matsalar nan ta garkuwa da mutane a Najeriya, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya alƙawarin aiwatar da hukuncin kisa da kuma ɗaurin rai da rai ga wanda aka samu da aikata laifin garkuwa da mutane a jihar nan. Da yake magana ta bakin magana da yawunsa, gwamnan ya alƙawarin aiwatar da hukuncin kisa kan masu garkuwa da mutane kamar yadda ke ƙunshi cikin dokar yaƙi da garkuwa da mutane da kuma bautar da mutane, wadda tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje amince da ita shekarar 2019. Ya faɗa wa jaridar Punch cewar dokar ta yi tanadin hukuncin kisa kai tsaye ga duk wanda aka samu da garkuwa da mutane tare da kashe wanda ya sace, yayin da dokar kuma ta yi tanadin ɗaurin rai da rai ga wanda aka samu da laifin yin garkuwa da mutane amma kuma bai kashe wanda ya sace ba. To a wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya ta gargaɗi iyaye da su guji ba da yaransu da sunan yin aikata a wasu gidaje. Ministar kula da harkokin mata Uju Kennedy ita ce ta yi wannan gargaɗi ranar Talata Abuja. Ita ce an ɗauki wannan mataki da domin kare aukuwar lalata da yara da cin zarafinsu a gida da sauran nau'ika na musgunawa da ake masu. Ta bayyana muhimmancin sanya ido kan harkokin ƙananan yara tare da ba su kariya ta musamman daga dukkan wani cin zarafi. Uwar gida Kennedy ta da cewa iyaye ne ke da alhakin kare 'ya'yansu daga dukkan wani nau'i na cin zarafi. Ta shawarci 'yan Najeriya da su riƙa inganta cimaka da su ta da kullum ta hanyar ba da fifiko ga abincin gargajiya mai ƙunshi da sinadaran gina jiki domin rage yawan shigo da kayan abinci a cikin ƙasar nan da kuma bunƙasa samar da abinci ga ƙasa. A rakin cibiyar bincike kan noma wuraren tsandauri ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano CDA, Farfesa Muhammad Jibril ne wannan kira wani zauren tattaunawa da manema labarai da aka shirya kan binciken da cibiyar ta gudanar da samar da wani samfurin garin dawa da baya lalacewa. Farfesa Muhammad ya ce an shirya bikin ne domin magance matsalolin da ake samu tun daga tushe, wanda ya nuna irin muhimmancin da yin amfani da abincin gida yake da shi ta ɓangaren bunƙasa lafiya, kamar da garin na dawa ke da ɗimbin sinadaran gina jiki a tattare da shi. Shi ma nasa jawabin, jagoran masu bincike na cibiyar CDA Dr. Hakim Ajibe ya ce manufar gudanar da binciken shi domin gano ingancin da cimakar gida ke da ita, wanda zai taimaka wajen magance ƙalubalen da muhalli ke fuskanta na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ma'adinai. Shi ma daraktan cibiyar ICRISAT na ƙasa Dr. Angrayo ya roƙi jama'a da su guji yawan cin abubuwa masu maiƙo domin kauce kamuwa da cutar daji. Yayin da shugabar kamfanin samar da kayayyakin abinci ta Taziji Foods, Hauwa Muhammad, ta ce garin dawar da aka samar mai inganci ne da ke ƙunshe da dukkanin wasu sinadarai da ake buƙata. Facin Abuja ko, malaman makarantar firamare ne suka gudanar da wata zanga-zanga dandalin taro na Unity Fountain. Idan ba manta ba, ko da makon da ya gabata malaman sun tafi yajin aiki domin nuna boran su kan rashin biyan haƙoƙinsu na albashi da kuma kuɗaɗen arrears tun daga shekara 2019, inda suke zargin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ta da yin kira gare su da su shiga tsakani domin ganin an share masu hawayensu. Kazalika sun buƙaci a sake yin duba kan yadda ake tafiyar da al'amuran malaman makarantun firamare a Najeriya domin gana inganta su ta yau da kullum.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ɗage zaman wasu ƙararraki guda biyu da tsohon shugaban masu dattawa Bukola Saraki shigar a kan hukumar yaƙi da masu yi wa talaracin ƙasa gaban ƙasa EFCC da wasu hukumomi. Mai shari'a Oko ya sanar da ɗage sauraron ƙarar ne a ranar Talata domin dakon rahoton da kotun ɗaukar ƙara za ta bayar kan irin shari'o'in da aka shigar gabanta. Yayin ci gaba da sauran ƙarar, lauyan Saraki Tunde Afe Babalola San ya sanar da kotun game da buƙatar ɗage shari'ar da aka shigar ranar 30 ga watan Yulin 2021. Sai da lauyan hukumar ta EFCC Christopher Mishimiya ya bayyana rashin tabbas game da ko an sanar da hukumar buƙatar haka kafin jiya, inda ya bayyana cewar bai shirya da zaman na jiya ba. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, Farfesa Muhammadu Yakubu, ya yi kokin cewar akwai wani yunƙuri da wasu ke yi domin warga zaɓen cikin gurbi da za a gayar a wasu ɓangare na ƙasar nan a ranar 3 ga watan gobe. Yakubu ya yi wannan tsokaci ne jiya Abuja yayin taron tuntuɓa kan sha'anin tsaro a lokacin zaɓe, wanda shi na farko a shekarar da muka shiga. Ya ƙalubalanci hukumomin tsaro da su tabbatar sun samar da yanayi mai inganci domin gudanar da zaɓen. A cewar sa, matuƙar ba samar da yanayi mai inganci na zaman lafiya ba, to babu shakka yau da sahihin zaɓe na fuskantar tarnaƙi a waɗannan wurare. Rahotanni na bayyana cewar gwamnatin tarayya ta mai hukumar kula da cefanarwa da kuma sayar da kadarorin gwamnati ta fara da hadar sayar da wasu tashoshin lantarki guda biyar da ke ƙarƙashin shirin inganta samar da lantarki na Najeriya. Tashoshin lantarki sun hada da matakin zai shafa sun hada da tashar Geregu ta biyu da ke Kogi mai samar da megawatt 434, da tashar lantarki ta Omotosho ta biyu da ke Ondo mai samar da megawatt 451, da tashar lantarki ta Onishogo da ke Ogun mai samar da lantarki kuzarin lantarki megawatt 750, sai ta Odukpani da ke Kalaba, da kuma tashar lantarki ta Benin da ke jihar Edo mai samar da megawatt 451. Mukaddashin shugaban hukumar cefanarwa da sayar da kadarorin gwamnati ta ƙasa, Ignatius Awe, ya tabbatar da ɗaukar matakin ga manema labarai a jiya. Ya ce yanzu haka ana kan cinikin sayar da tashoshin amma ba a kammala ba, sai dai ko bai bayyana yawan kuɗin da aka sayi za a sayar da tashoshin ba. Sai da wata majiya ta faɗa wa jaridar Punch cewar kuɗaɗen nasu baki ɗaya za su haura dala biliyan 5. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ƙasar Amurka za ta ƙara wa ƙasashen yammacin Afirka tallafin dala miliyan 45 da ƙarƙashin shirin nan na yaƙi da rashin zaman lafiya a yankin, wanda hakan zai sa jimillar abin da ƙasar take bayarwa a shekara a ɓangaren ya kai kusa da dala miliyan 300. A rangadin da yake yi wasu ƙasashe guda uku na Afirka, Mr. Blinken ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma shugaban ƙasa Ivory Coast Alassane Ouattara. Yayin ziyarar da ya kai shugaban ƙasa Bola Tinubu a Paris Sabira da ke Abuja, Mr. Blinken ya ba da tabbacin cewar kamfanin ƙasarsa a shirye suke su zuba jarinsu a Najeriya. Ya ce yaƙi da cin hanci shi ne abu mafi sauƙi da zai sa kamfanin su riƙa gina jarinsu da kuma ƙara jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya. Karfe 6 da mintuna 9 da cewa garin Garo na Kabo, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana, a dakace mu.
Haka zalika jama'a dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum abubuwa ke ƙara hauhawa a faɗin Najeriya. Sai dai masana sun bayyana hakan da cewa akwai sakaci gwamnatin Najeriya wajen ganin cewa ya kamata a sa farashin bai ɗaya a faɗin ƙasar baki ɗaya, yadda kullum ake shiga cikin wannan matsanancin hali, yayin da ake kira da gwamnatin tarayya ta sanya idanuwa wajen gudanar da kasuwanci da zuba jari ta fanni daban-daban, inda zai kawo sauƙi a talakawan Najeriya. Al'umma da dama dai suna cikin wani hali yayin da rashin abinci yake ƙara ƙazanta a faɗin ƙasar. Sai dai masana sun bayyana hakan da cewa abubuwa da kayan noma ya kamata su sauko a faɗin ƙasar, sannan a samu masu zuba hannun jari daga ƙasashe daban-daban. Hakan kawai shine zai kawo sauƙi a al'umma, ganin yadda kullum abubuwa farashi ke ƙara hauhawa, inda aka ce noma shine tushen arziki kuma shine zai kawo ci gaba a faɗin ƙasar. Jama'a dai dama na tofa albarkacin bakin su yayin da aka tattauna da manema labarai, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen dukkan wannan matsatsalu da ake ciki, sannan farashin mai ka iya sauka a ƙarshen shekarar nan da muke ciki na 2024.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni Alhaji Abdul Bashir Hussein, shugaban hukumar gudanarwa ta kasuwar Abubakar Rimi Singa da Galadima. Ina taya mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf nasara da tabbatar masa da kujerarsa ta gwamna da babbar kotun Najeriya ta yi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma muna ƙara miƙa godiyanmu ga shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya ƙara man lafiya, Allah ya saka man da alheri, Allah kuma ya ƙara kare shi. Muna ƙara miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano, mata, maza, yara, manya da suka ringa addu'o'i, aka ringa tsayuwar dare, aka ringa sauke Alkur'ani. Muna gode musu, Allah ya saka da alheri, Allah ya ja da jihar Kano, Allah ya ƙara gwamna lafiya, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taimake shi, ya ƙara kare shi daga sharrin makiya da mahassada. A ci gaba da addu'a, Allah ya riko da hannun mai girma gwamna, Allah ya saka kowa da alheri. Kuma ina ban gajiya ga dukkanin Kwankwasawa, Allah ya saka da alheri. Jama'a, salamu alaikum.
Barka da dawa daga sashin talla, kuma za a iya kallon mu kai tsaye shafin Facebook kenan kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Da ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar jam'iyyar Republican da aka gudanar a New Hampshire. Wannan dai wata gagarumar nasara ce ga tsohon shugaban ƙasar, wadda za ta ba shi damar zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen da za a yi cikin watan Nuwambar bana. Abokiyar hamayyar sa zaɓen fidda gwanin Nikki Haley ta ce ta amince da shan kaya zaɓen, sannan kuma ta ji kunya. To sai dai Donald Trump ya ce Nikki Haley ta yi karkon kifi baya ta gaza ta ga cewar ba za ta iya karawar da aka yi ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, kwamitin kasafta rabon arzikin ƙasa ya kasafta jimillar kuɗi naira triliyan 1 da biliyan 127 tsakanin matakan gwamnatin tarayya da kuma jihohi da ƙananan hukumomi a matsayin kasansu na watan Janairun bana. Bayan hakan dai ya fito ne bayan kammala zaman kwamitin kenan da aka yi kai da za a kasafta kuɗaɗen kenan na watan Disambar shekarar da ta gabata, wanda babban akanta ta ƙasa Dr. Oluwato Mai ta jagoranta. Gwamnatin tarayya ta samu kasan kuɗi tsabar kuɗi naira biliyan 383 da miliyan 872, yayin da kuma jihohi suka samu naira biliyan 396 da miliyan 693, sai kuma ƙananan hukumomi da suka tashi da tsabar kuɗi naira biliyan 288 da 928. 'Yan wasan Super Eagles nan gida Najeriya za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Indomitable Lions ta ƙasar Kamaru a zagaye na 16 na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ranar Asabar mai zuwa. Najeriya ta samu nasarar zura ƙwallo ɗaya ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gini Bissau, wanda aka yi baya damar kaiwa zagaye na gaba wasan da suka kara ranar Litinin ɗin da ta gabata. A wani ɓangaren kuma fitar da ƙasar Algeria daga cikin gasar ta AFCON ta shekarar 2023 bayan da ƙasar Mauritania ta lallasa ta wasan da suka yi, wanda hakan ya bata damar kaiwa zagaye na gaba, yanda ita ma ƙasar Angola da yake Burkina Faso da ci 2-0 a rukunin da. Da ƙarshe, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana ta kori mai horas da tawagar 'yan wasan ƙasar Chris Hughton biyo bayan fitar da ƙasar da aka yi daga gasar AFCON da ake yanzu haka ƙasar Ivory.